Gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin tabbatar da inganta harkokin aikin akanta a jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya jaddada manufar gwamnatin a lokacin da yake gabatar da jawabi a taron akantoci na ƙasa da ya gudana a Kano. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin kwamishinan ma'aikatar kasafi Musa Suleiman Shanono, ya ce a yanzu haka sama da ma'aikata 100 ne suka amfana da shirin gwamnati na tallafa musu domin ƙwarewa akan aikin akanta. Ya ce kuma a yanzu haka sama da ma'aikata 40 na ci gaba da karɓan horo a wajen aikin akanta domin su zama ƙwararrun akantoci. Gwamnan ya ƙara da cewa.
Yanda ya yi bayani cewa ya ɗauki nauyin ma'aikata fiye da mutum 100 sun kammala wannan abin, a yanzu kuma akwai mutum fiye da mutum 40 suna yi, kuma a shirye yake ko da yaushe ya ga ya ba da gudunmawa wajen ƙara ma ma'aikaci ilimi, domin shi aiki ko ma'aikaci, ilimin da yake da shi shi yake sawa a sami kyakkyawan tafi da ayyuka na gwamnati.
Kakakin ƙungiyar akantoci na ƙasa reshen jihar Kano, Ismail Salisu Gurjiya, ya ce taron na bana ya samu karɓuwa a jihar Kano, inda ƙwararrun masu aikin akanta na ƙasa suka shigo Kano da kuma waɗanda suke so su zama ƙwararru. Ya bayyana taron a matsayin wanda ya zama ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice a ƙasa baki ɗaya. Sai dai kuma Ismail Salisu Gurjiya ya bayyana kokensa dangane da rashin ƙwararrun akantoci a ƙasa baki ɗaya. To amma ya ce dai ƙungiyar na ci gaba da fafutuka wajen bayyana da zaƙulo da horar da akantoci domin su zama ƙwararru a faɗin ƙasa baki ɗaya.
Akantoci ne ta yadda mutum zai zama ƙwararre ta fannin gudanar da harkokin kasuwancinsa ko sana'a ko kuma aiki na ofis.
Gwamnan jihar Kebbi, Comrade Nasir Idris Ƙauran Gwandu, wanda ya samu wakilcin kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da kuma harkokin masarautu, Honorable Abubakar Dutsen Mari, ya bayyana godiyarsa da farin cikinsa dangane da gayyatarsa da aka yi tare da bashi dama da ya gabatar da jawabi a gun taron.
For being successfully admitted into this association. He is particularly impressed by the association's achievement over the years, and particularly during the presidency of Hajiya Kishimi.
Mai Martaba Sarkin Gaya, Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim Gaya, ya yi kira ga mahalarta taron da su kasance sun yi amfani da abin da suka koya ta hanyar da ya dace.
But I would like to say my father, late Emir, is an accountant. I also am an accountant. So,
A nata ɓangaren da take gabatar da nata jawabin, shugabar ƙungiyar ta ƙasa, Zuwairat Talatu Kishmi, ta gode wa gwamnatin jihar Kano bisa gudunmawar da ta bayar wajen ganin ci gaban shirin ya tabbata tare da gudanar da shirin a kan lokaci.
Which goes like this, that knowledge qualifies an accountant.
Yayin da gidan talabijin na Alsababa ya tuntuɓi shugaban, ya ce bai gayyaci 'yan jarida zuwa taron ba, hasali ma dai ɗan jarida ɗaya ƙwallin ƙwal ya gayyata, kuma shi ne zai saurara, kamar dai yadda ya gaya wa manema labarai. A gefe guda kuwa, wasu mambobin ƙungiyar da suka fito daga jihohin Legas, Enugu, Bauchi, Taraba sun bayyana rashin gamsuwarsu bisa yadda shugaban ƙungiyar na ƙasa reshen jihar Kano ya gaza gayyatar manema labarai domin bayyana maƙasudi da kuma manufofin ƙungiyar, musamman akan taron na bana, wanda suka bayyana cewa a jihar Legas da aka yi taron a shekarun baya, sai da suka gayyaci kafafen yaɗa labarai masu yawan gaske domin yaɗa manufar ƙungiyar. Masu sharhi a gun taron da manema labarai suka gana da su sun bayyana irin zargin da suke yi wa akantoci da ba da gudunmawa wajen karɓar cin hanci da rashawa a ma'aikatu daban-daban. Sai dai duk da ƙoƙarin da gidan talabijin na Alsababa ya yi domin samun amsa akan wannan batu daga shugabar ƙungiyar ta ƙasa, Zuwairat Talatu Kishmi, ya ci tura. Haka kuma shi ma shugaban ƙungiyar na ƙasa reshen jihar Kano, Muhammad Abba Ali, ya ƙi cewa uffan akan batun. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV, daga Kano a Najeriya.